Nahmaduhu wa nusalli ala rasulil karim. Bismillahir rahmanir rahim. Mun gaishe ku a wannan rana na 4 na watan Sha'aban daga ɗakin zamana a nan Caribbean, gari mai zagaye da ruwa na Trinidad. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Kuma mun yi addu'a Allahumma barik lana fi Rajabin wa Sha'ban wa ballighna Ramadan. Mun kasance a jerin bidiyoyi, kuma wannan ne na shida akan rabewa daga ƙarerraki. Kuma ina da wani labari da zan ba ku. Ina cikin ajin tafsiri, malamina wani tsoho ne sosai, Allah ya yi masa rahama, Maulana Zafrullah, kuma yana koyar da Suratul Nur na Ƙur'ani. Kuma ni wani lokaci nakan yi gyangyaɗi daga aji, sannan wannan ranan ko da yake ina ta gyangyaɗi, na tashi da ƙarfin tsiya sabida na ji Maulana yana karanto wani hadisi, kuma hadisin ne a cikin Sahih Bukhari, kuma ya tashe ni da ƙarfin tsiya cewa Umar radiyallahu ta'ala anhu na faɗi cewa mutane za su ce ba su kuma ganin aya ko ayan rajam. Rajam na nufin jifa har mutuwa. Rajam a Ƙur'ani ma'ana ya kasance a Ƙur'ani wani lokaci baya, kuma bayan nan kuma a Ƙur'ani ba shi ciki yanzu ayan rajam. To Umar ya ce sai na yi muku bayani cewa in waɗanda suka aikata zina, zina na nufin saduwa kafin aure ko dai bayan aure, ko da wanda ba matarka ko mijinki ba, alaƙar saduwa gaba da aure, cewa in kana aikata zina kuma ba ka da aure, nan hukuncin shi ne wannan da ke Ƙur'ani, bulala a cikin mutane. Wannan aya ne da ke har yanzu a Ƙur'ani, cikin Ƙur'ani. Amma in ka yi aure, hukuncin na cikin wannan ayan ne da ya kasance a Ƙur'ani, amma da yanzu ba shi cikin Ƙur'ani, mai suna rajam ko jifa har izuwa mutuwa. Wannan ya tashe ni da ƙarfin tsiya daga gyangyaɗina, kuma nan da nan, nan da nan na ji matuƙar damuwa da wannan hadisin. To sai na bar ajin bayan ajin ya ƙare, sai na tafi izuwa ga malamina Maulana Dr. Muhammad Fazlur Rahman Ansari a ofishin shi, kuma na ce da shi, Maulana, ga abin da aka koyar min da ni yanzu a aji. Kuma ya damu ƙwarai, sannan sai ya amsa min ya ce suna kan kuskure, ba daidai suke ba. Ya ce ba wani ayan Ƙur'ani da aka taɓa gogewa ko rugujewa ko sa a manta. A yayin da Allah ya faɗi a Suratul Baƙara aya na 155, ya ce bayan a'uzu billahi minash shaitanir rajim, ma nansakh min ayatin aw nunsiha na'ti bi khairin minha aw misliha, da cewa ba ma sanya wani aya a soke shi, a kawo ƙarshen shi, ko a manta shi, ko a manta shi, amma sai mun maishe shi da wanda ya fi shi ko makamancin shi, ba daban ba, mafi kyau ko makamanci, ba daban ba. Zan iya maimaita shi sau ɗaya kuma mafi kyau ko makamanci, ba daban ba. Mun maishe shi da wannan da ya fi ko makamanci. Cewa Allah na nufi ne da wahayi da suka zo kafin Ƙur'ani, a wanda misali ya ba da shari'ar azumi daga faɗuwar rana zuwa faɗuwar rana, ranar na ƙarewa kuma wani ranar na farawa a yayin da rana ke faɗawa. Ranar na ƙarewa a shari'o'in baya, kuma sabon rana na farawa ne a faɗuwar rana. Bari in maimaita shi sau ɗaya kuma.
Cewa a shari'o'in baya rana na ƙarewa ne a faɗuwar rana, kuma dare na farawa ne a faɗuwar rana, sabon rana na farawa ne a faɗuwar rana, kuma wannan ne sanda azumi yake farawa. Za su yi azumi daga faɗuwar rana zuwa faɗuwar rana. Rana har yanzu a lokacin nan yana ƙarewa faɗuwar rana, bai canza ba. Sai dai Dujal ya faɗi cewa rana na ƙarewa ne a tsakar dare. Wannan shirmen banza ne, wannan shirka ne. To sannan malamina ya min bayani cewa wannan ƙa'idar na azumi an canza ko an soke mana, ba su ba, su har yanzu sai sun yi azumi ta wannan hanyar. In mu muna da sabon ƙa'idar azumi daga asuba har sai faɗuwar rana, ma'ana a lokacin ne azumi ke ƙarewa. Azumi na ƙarewa ne a yayin da rana ya faɗa. Wannan ne shari'an baya, wannan ne shari'an da muke da shi yanzu a yau. Azumi na ƙarewa ne a yayin da rana ya ƙare, kuma rana na ƙarewa ne a faɗuwar rana. Wannan ne abin da Maulana ya yi min bayani, cewa ba wani ayan Ƙur'ani da ake sokewa ko rugujewa. Hukuncin zina a wannan shari'an ba rajam ba ne. Maulana meye ma sunan shi Islahi Amin Ahsan ya yi daidai. Allah ya yi masa albarka kuma ya ba shi aljanna. Wannan mai ƙiman kuma masanin musulunci na Maulana Amin Ahsan Rahimahullah cewa hukuncin zina a wannan shari'a shi ne bulala a waje, ba rajam ba ne. Wannan na da saɓani da Ƙur'ani, wannan hadisi na da saɓani da Ƙur'ani. Amma akwai waɗanda da taurin kai suka turje wannan ne hukuncin, wannan ne hukuncin a musulunci. Kuna riƙe da ƙarya, kuna kan shiriyan ɓata, ku hatsari ne a gare mu. Muna fafutukar gina sabon ƙarnin masanan musulunci da za su ɗaukaka a duniya a akhiruzzaman. To sannan sai mun rabe daga ku. Mun gode, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.